Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, tattaunawa ta musamman a dangane da lamarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ya tsaya saurari cikakken jawabin nan tun daga farko har ƙarshe a dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan abin da yake faruwa tsakanin Nijar da Benin a dangane da lamarin tun bayan juyin mulki, inda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna ƙorafi akan cewa babu ƙasar da ta sako su a gaba kamar ƙasar Benin. Ku dai biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda rahotannin suka kasance a yau ɗin nan. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka rahotannin sun ƙunshi abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka ya kamata mai sauraro ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda ta kaya tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu.
Tsaffin shugabannin jamhuriyar Benin su biyu, wato Nicéphore Soglo da kuma Boni Yayi, sun kai ziyara birnin Yamai na jamhuriyar Nijar don shiga tsakani da zummar warware sabanin da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya samo asali daga batun rufe iyaka da kuma fitar da ɗanyen mai mallakin Nijar zuwa ƙetare. Alhaji Yakuba Dan Maradi, wanda ya share tsawon shekaru yana kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu, ya ce wannan yunkuri da tsaffin shugabannin ke yi yana da amfani matuka.
Ita al'umma ta Benin da al'umma ta Nijar, dama muna faɗi kullum ba su da matsala a tsakaninsu. Dama matsala ce ta shugabanni. To in Ubangiji Allah ya sa tsofin shugabanni suka shigo cikin al'amarin, to gani nake ita Nijar za ta samu garanti wanda take nema na cewa da ba za a shigo mata ta'addanci ba, a zo a mamaye ta ko a kama ta matsaloli cikin ƙasarta. Ita kuma Benin insha Allah za ta ɗauki matakin cewa dole ne za ta yarda wanga al'amari na mai da China take hita daga ƙasarmu, don ka abu ne wanda namu ne ma tukunna kafin ya zama na China. Dole sai mun sa ido, sai mutanen mu sun je an yi da su, saboda mu ga me ake fitarwa zuwa ƙasashen waje, saboda kar a cuce mu. Kuma ina ganin ya kamata a ce daman bisa ga wannan aikin da Niger da Benin da yake duka ƙasashen Afirka ne, mu haɗa ƙarfi saboda ƙasar China ƙasar ta cuce mu. Tun da China ba wai ta zo ba ne saboda kyawun mu ko kuma ta zo saboda tana tausayin mu ba, a'a, ta zo ne neman arziki.
Alhaji Yakuba Dan Maradi, wani ɗan kasuwa a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin sojin Mali ta garkame wasu 'yan adawa 10, cikin su har da manyan jagororin siyasa, biyo bayan buƙatar da suka mika ta maido da mulkin demokradiyya a ƙasar, kamar yadda lauyoyinsu suka shaida kamfanin dillancin labaran Faransa a jiya Litinin. Lauyoyin sun ce ana zargin mutanen 10 da suka hada da shugabannin jam'iyyun siyasa waɗanda suka rattaba hannu akan wani kuduri da ke kira akan dawo da mulki hannun farar hula da taro ba bisa ka'ida ba da kuma shiryawa hukuma kutun gwila.
To bari mu gurgusa kaɗan zuwa makwabciyar Malin, jamhuriyar Nijar, idan mahukuntan ƙasar suka tabbatar da dawo da kamfanin haƙar uranium na Imouraren da ke yankin Agadez a arewacin ƙasar ƙarƙashin kulawar gwamnati, cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Litinin. A cikin makon da ya gabata gwamnati ta ƙwace lasisin tonon ma'adanin daga hannun kamfanin Orano mallakin Faransa, a wani lokaci da ƙasashen Rasha da Iran ke ƙoƙarin bunƙasa dangantakarsu da ƙasar. Alisan Barka, jagoran ƙungiyar Cosgras mai fafutukar tabbatar da adalci a
Ba mu ja ma Rasha ba, ba mu ja ma Iran ba, ba mu ja ma Amerika ba, ba mu ja ma kowa ba. Wanda dai zai zuwa ya mutunta mu, ya hudo mana haƙƙoƙin al'umma, ya huda ma ƙasa alhakinta, kuma ma'adanin su taka rawa ba kamar yadda aka yi ba, inda shekara 55 da turawan nan Faransa Orano suke Da uranium cikin jihar Agadez har yanzu daga kura sai radiation sai ciwo, babu wani abin kirki, babu wani abu a zo a gani, sai dai a cika takardu da yawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma an ka zo ba komi. To shine muka ce ai tunda mutum ya ce bai da mu, an ba shi lasisi, an mishi hannunka mai sanda so ɗaya ba so biyu ba, kenan bai ne, kenan bai da niyyar hudo shi. Kuma tunda mun sani ma su turawan Orano yanzu uranium yana tashi yana yin kuɗi, ya kamata mu hudo shi mu saida shi kuma mu ci amfanin shi sosai da sosai.
Alasan Barka, jagoran ƙungiyar Goxrax mai fafutukar tabbatar da adalci ga jama'a.
Mu na nan gehe Nijar, misali nan gaya ana ɗauki masara da gari a kai kaso Junju da kuma irin su kasuwan Tanda, Una, Bela. Kasuwanci na ci da yake ba mun dogara ƙwarai ne duka gaba ɗaya kwata-kwata ga kaya na Bene ba. Ba yake kuma gashi manoma su ma suna da abubuwan sun ga ɗan tanda ma kansu, ana cin kasuwanni haka na haka na, amma tsada kama ana cikin ta.
A yanzu haka harkokin cinikayya a tsakanin kasuwanni jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin na fuskantar matsalolin koma baya sakamakon yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin ƙasashen biyu, wanda ta kai da hukumomin Benin katse hulɗar cinikayya a tsakanin ƙasashen biyu. Shin wani irin hali ne 'yan kasuwa suka shiga kuma menene mafita? Shirin ciniki da masana'antu na wannan lokacin zai yi ƙoƙarin kawo muku amsar waɗannan tambayoyin. Masu sauraron mu, sunana Ramatu Isa Wanke kuma ni ce jagorar shirin na yau.
To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoto da ka tsaya ka saurara a dangane da lamarin abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu akan abin da yake faruwa. Haka zalika a yanzu haka kai ma mai sauraro na san cewa ka ji dukkan abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan lamarin. To mai sauraro, mutane da yawa suna magana akan halin da ƙasar Benin take nema ta jefa ƙasar Nijar ɗin akan al'amuran da suke wakana tun bayan juyin mulki. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar ta raba kai da wasu ƙasashe sakamakon abin da yake faruwa tsakanin ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani iya ƙoƙarinsa yake yi wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Nijar. Haka zalika kuma yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya raba gari ga ƙasar da take nema ta kawo mai tsaiko a ƙasarsa, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa suna magana a kan cewa ƙasar Benin tana nema ta danne ƙasar Nijar duba da irin yadda take kawo mata tsaiko a kan lamarin ƙasarta. Amma a yanzu haka shugaban ƙasar ya ce zai ɗauki mataki a kan duk ƙasar da take nema ta kawo tsaiko a kan ƙasar ta Nijar. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka, domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsa. Kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan wannan rahoton da suka saurara akan lamarin ƙasar Nijar ɗin da Benin ɗin. To mai sauraro, kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.